Fiye da mutane 20 sun mutu yayin turereniya da aka yi a coci wurin bikin raba abinci. Aƙalla mutane 21 sun rasu yayin wata turereniya da aka yi a wani cocin zamani a Port Harcourt, jihar Rivers, a safiyar yau Asabar 28 ga watan Mayu. Mutanen sun zo halartar wani bikin rabon kayan abinci ne da cocin ta shirya yi, amma kafin fara taron wasu suka buɗe wata ƙaramar ƙofar cocin inda aka riƙa turereniya wurin kutsawa. Wani shaidan gani da ido ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa ya ƙirga gawarwakin aƙalla mutane 20 a ƙasa, yayin da wasu da suka jikkata an kai su asibiti. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wani shaidan gani da ido ya ce lamarin ya faru ne a yayin bikin rabon kyauta da kayan abinci karo na huɗu da cocin ta yi. Wani da abin ya faru a gabansa ya magantu inda ya ce, wasu daga cikin masu halartar gurin sun iso tun ranar Juma'a, yayin da wasu suka iso misalin ƙarfe 6:30 na safiyar ranar Asabar, duk dan taron da aka shirya farawa ƙarfe 9 na safe, wato safiyar Asabar. Shaidan ya ce wasu mutane da za su yi wasannin motsa jiki sun iso harabar cocin misalin ƙarfe 8 na safe, kuma suka buɗe wata ƙaramar ƙofa. Hakan ya ba wa dandazon mutanen da ke waje damar kutsawa cikin cocin. Wannan kuma shine ya haifar da turereniyar. Shaidan ya maida bayanin yadda abin ya faru inda ya ce, a yau da safe abin ya faru, cocin ya gayyaci mutane wurin bikin rabon kyauta da kayan abinci karo na huɗu. Wasu sun iso tun ranar Juma'a, wasu kuma suka iso tun ƙarfe 6:30 na safiyar Asabar. Wasu da za su yi wasannin motsa jiki sun buɗe wata ƙaramar ƙofa, sai dandazon mutanen da ke waje suka kutsa kai kuma aka yi turereniya. Na ƙirga kimanin gawa 21 a ƙasa, in ji shaidar. Ya ce an garzaya da mutane da dama zuwa wani asibiti da ba a bayyana sunansa ba. Da aka tuntuɓe ta, kakakin 'yan sandan jihar Rivers, Irene Grace Koko, ta ce tana hanyar zuwa wurin da abin ya faru domin samun sahihin bayani. To ƙarshen dai rahoton kenan kamar yadda muka samu daga shafin legit.ng Hausa. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Kundin Shahara da shafin Facebook ɗinmu na Mujallar Hausa da kuma shafinmu na yanar gizo wato sodohot.com. Mun gode.